Da maza yawanci a relationship suke ba mata kuɗi. Dalili guda uku da maza suke ba mata kuɗi. Na farko shine ta so shi, kar ta so wani, kar ta rabu da shi. Na farko kenan. Na biyu shine kar ta bar shi ta koma gun wani, kar ta yaudare shi kenan. Na uku shine ta so shi shi ɗaya, baya so ya haɗa soyayya da wani, shi yasa yake bata kuɗi, yake ta bata kuɗi. To bari in gaya muku wani abu shine, ya nuna cewa banda kuɗi ba za ka iya yin komai a relationship ba. Baka da wani abu mai muhimmanci da za ka iya yi wa mace banda wannan kuɗin da kake bata. Su kuma mata suna da yanda mata suke tunani, akwai bambanci yanda namiji yake tunani. Idan kana relationship da yarinya, kana bata kuɗi mai yawa, kana tunanin cewa ba da kuɗi ne zai sa ta zauna ka yi maintaining relationship ɗinka. Of course za ta ji daɗi ka bata kuɗi because temporary soyayya ne. You understand? Idan kana ba mace kuɗi, tana tunanin cewa kana son ta ne, kana gina soyayyanka akan kuɗi. Kuna tafiya haka, kana gina soyayyanka akan kuɗi, za ta ji daɗi. Ran da ka zo ka nuna baka da shi, ko kuma ka ce za ka gwada ta baka da shi yanzu, to ita kuma ta fara ja baya da kai. Za ta fara ja baya da kai, tana tunanin cewa yanzu tunda ka daina bata kuɗin nan, ka gina soyayyanka akan wannan kuɗin, to yanzu baka son ta. Ko ya za ka mata explanation, ba za ta yadda ba. Idan ma kuna relationship da ita, wani ya zo wanda ya fi ka kuɗin ya bata, haka zai ɗauke ta ya barka, ta barka. Haka ne. So ba wai laifi bane yin ihsani wa mace, amma gina soyayyanka akan kuɗi shine laifi. Because in ka gina soyayyanka akan kuɗi, na farko ran da ka zo ka daina bata, ka gwada ta, za ta ja baya, halinta zai fito. Za ta ce yanzu baka bata, halinta zai fito. Amma in ka gina soyayyanka akan soyayya, daga baya kana ihsani, ko ran da baka da shi za ta yi haƙuri, za ta gane cewa kai baka gina soyayyanka akan kuɗi ba. To maza kuskuren da suke kenan. Maza kuskuren da suke, kai na farko kai matashi ne wanda ka taso kana neman kuɗinka, za ka gina kanka, you understand? Kana so ka yi arziki. Abubuwan da kake da shi, ɗan jarinka bai wuce miliyan 3 ko miliyan 2 ba. Ka ɗauki kusan rabin dukiyanka ka ɗauka ka bata, kana gina ta. Ita kuma cap ka tafi lokacin ka fara karyewa, ka fara rushewa, ba za ta fahimci cewa fa yanzu saboda kuɗin da kake bata ne ka rushe, ta saka maka ta aure ka ba. Za ta rabu da kai ta je ta nemi wani, saboda yanzu ka rage bata yadda kake bata da bai kai yanzu ba. Yanzu ka rage bata, za ta ga kamar yanzu ka rage son ta, to za ta koma gun wani. Shi yasa nake gaya maza, kar ka gina soyayyanka akan kuɗi, kuskure ne. You understand? Ka ringa mata ihsani ran da kai niyya ka yi mata ihsani, amma kar ka gina soyayyanka ka nuna cewa kai kawai kuɗi kake da shi, za ka siye ta da kuɗi. Za ka iya siyan mace da kuɗi fa, amma soyayyan na wucin gadi ne. You understand? Ran da Allah ya jarabce ka ko kuma wanda ya fi ka zai ƙwace maka mata, to ka gina soyayyanka akan kuɗi kenan. Ka nuna cewa banda kuɗi baka da wani abun da za ka yi offering ɗinta. Shi yasa duk wanda yake gina soyayyan shi akan kuɗi yake zuwa ya regretting, yake zuwa ya dana shina. Ba komai ba ne saboda me? Su mata ka gina su akan kuɗi, wanda ya fi ka zai zo ya ɗauke ta. Wanda haka gasa za ku ringa yi, wanda ya fi wannan ya ɗauke ta, wanda ya fi wannan ya ɗauke ta. Shi yasa mace mai son kuɗi, duk yanda kuke da ita, wanda ya fi ka ya zo zai ƙwace ta. Haka shi ma wanda ya fi shi zai ƙwace ta. Haka za a ringa ƙwace ƙwace. Saboda me? Kun gina soyayyanka akan kuɗi. So kar ka gina soyayyanka. Ka gina soyayyanka lalle kana da capacity, kana da qualities cewa lalle za ka bata lokaci, za ka ji damuwanta, za ka yi hira da ita, za ka nuna cewa kai ne best man a rayuwanta. You understand? Sometimes in tana buƙatar wani abu ka taimake ta. Kana buƙatar hira ne, tana buƙatar cewa wani abubuwan da za ka cire mata kewa. Ba kuɗi ba ne kaɗai yake sa mace, a'a, akwai abubuwa da yawa wanda zai sa mace ta gane cewa lalle kana tare da ita. Allah ya sa mu dace. Idan kana son littafi na guda bakwai, ɗauki daban-daban na soyayya wanda zai taimaki soyayyanka, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Insha Allah zan gaya maka price littafin. Allah ya sa mu dace.